بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا إله العالمين، يا خالق السماوات والأرض، يا رب السماوات والأرض، يا إلهنا وآبائنا، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا غافر الذنب وقابل التوب، يا شديد العقاب، غفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. نسألك الخير، نسألك الخير ما سألك منه محمد، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم. ونسألك الصلاة والسلام بلا انقطاع ولا نفاد على حبيبك محمد. اللهم فصل وسلم على راحة القلب والأرواح محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اغفر لنا ذنوبنا ببركة لا إله إلا الله. Yan uwa masoya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato da daɗi kaji ana tambayi, ana faɗin annabi, ana ambatansa da rahatul arwahi, hutun rayuka. Duk ɗaci da duk zafi da mutum yake ji, in an ambaci wanda yake so, sauƙi yake. Duk tsananin bala'i da rashi da kunci, da an gifto da maganar wanda kake so, sai ka ji ka samu wata lumana. Wannan wanda kake so fa a ta ci barkatai, sai ya tafi maka da damuwa, sai an jima kuma sai damuwar ta dawo. Ina ga wanda shi a zaɓaɓɓu zaɓaɓɓe ne, a nagartattu nagartacce ne. A in Allah yana so i baka jari da ba zai karye ba, to manzon Allah yake baka. Iyakacinka da duniya, me zaka ci, me zaka sha, iyakacinka da ita kenan. Iyakacinka da ita duniya, a lahira sai dai abin da kai da ita. Adanta da kai a wannan shegen doron ƙasan ne da babu abin da yake cikinta illa hammu wal gammu wal huznu, sai baƙin ciki da bala'i da kunci. Tunda dai Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin, lalle mun halicci mutum a cikin wahala. To hutun ɗan adam babu shi a nan duniya, babu shi a nan duniya. In kuma Allah yana son ka, sai ya takure ka, sai ka ɗauka ka fita, sai ya riƙe ka. In ka tafi, sai i jawo ka. Duk wannan dalilin kankare zunubi ne, kankare zunubi ne, kankare zunubi ne. Ba Allah ne baya son ka ba kake ganin komai ka taba sai an gwaguye ka. Allah ne yake ƙaunar ka. Idan baya son ka, sai ya raba ka da Rasulullah. Shikenan, iya kiyayyarka da Ubangiji kenan. Shi ba shi sa ake taka tsantsan. Shi hutun rai annabi ne, hutun zuciya annabi ne, hutun zumunta annabi ne. Abinda zai sa ka zauna lami lafiya Rasulullahi ne. Shi ɗibbul qulubi ne, likita ne na zuciya, ɗabib ne mai wankar da dukkan damuwa. Babu illa mafi jahilci sai da annabi ya magance ta, sai wauta annabi sai da ya kau da ita, mummunan ɗabi'a sai da annabi ya kau da ita, rashin ganin girman na gaba sai da annabi ya kau da shi, zalunci sai da annabi ya kau da shi, rashin amana sai da annabi ya kau da shi, rashin cika alkawari sai da annabi ya kau da shi, ƙarya sai da annabi ya kau da ita, tsiya sai da annabi ya kau da shi, har gidadanci sai da manzon Allah ya kau da shi, sannan rashin sanin girman Allah sai da annabi ya kau da shi, rashin bin Allah sai da annabi ya kau da shi, saban Allah sai da annabi ya kau da shi. Yayi ta dashen alkhairi alkhairi, sai da ya bar duniyar nan wankakkiya mafi kalkal fiye da kankarar ruwa. Ya share tsiyarta kaf, bai bata da ƙwayar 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 ƙaya ko ƙarangiya ko sarƙaƙiya ƙwaya ɗaya ba. Haka nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai da isitirtar da tsaraicin duniya, ya kuma haskaka dukkan lungunanta.
Bai bar wani saƙo ƙwaya ɗaya wanda yake da duhu ba, sai da imai da daren duniya kamar rana, komai tartartar da shi. Ya kuma tabbatar ba a nan ya bakka ba. Annabi shi ya fi kowa sanin mutum zai mutu, ya san kuma da bala'i a kabari, sai da itara mu ya gaya mana menene maganin wahalar kabari, ya za a yi a huta a kabari. Ya ɗauko takardar jarrabawar da za a yi mana a kabarin, ya gaya mana ga tambayoyin da za a yi muku gaba ɗaya a kabari, kuma ga amsar da za ku amsa. In kuma kun riƙe ni ina tare da ku, ina tare da ku za ku amsa. Wane gata ne ifita a ce za a yi ma jarraba, ga questions ɗin, sannan ga ansa, ba abin da ya rage maka illa ka faɗa. Sannan in rana ce da ake yimke baki, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yakasibun. An hana baki yayi magana, sai dai kafa gabai, hannaye da ni aka yi ruwa, kafafuwa da ni aka tafi. Amma a gaban mai gida ne, duk abin da yake kure sai a datse, ce ku faɗi nagari wannan da manzon Allah ya so. Ya zama ka hutu na lokacin da rai ne yake magana, gaban jiki babu. A duniya aka samu sawaba ka dace da san annabin, a kiyama a kabari ka dace da muwafakar amsa abin da annabi ya gaya maka. Ranar da kowa ɗan rakiya ne, wanda ake rakawa ɗaya shine Rasulullah, ta ce ranar kiyama a ranar kuma shine gadar, kana nufin gada takama da za ka yi da ita. Sake masa hutun rai, hutun rai, hutun jiki. Komai ka tara sai kai bayani kwabo da kwabo. Shi sa ba mai wahala irin masu kuɗi. Masu kuɗi, wayo kuɗin muke ta nema, babu bala'i a duniya illa su. Ga su maruɗa, ga su azzalumai, ga shi duk azzalumi da shi ake ganewa na azzalumi. To in ba kuɗin da mai za a gane da mai za a zalunce ka? Saboda shi kake tsoro ka garke ƙofa sakata kan sakata. Saboda shi ka kasa tafiya don ka ɓarawo ita ne ka. A kansa ne ake yanke zumunci don baka ba wani ba. A kansa ake haƙintar ƙarya a yi zumunci don kuɗi ba don Allah ba. Babu abin da baya faruwa, babu abin da baya faruwa. Mun manta mana da zinaran da ba kowa yake so ba. Ka dubi kalamun lahi Annabi Musa, ba irin nacin da bai ba zamo shine matsayin annabi. Ya nemi zama khulafa'ur rashidin, ya nemi zama sauran sahabbai. A cikin mu ma iso itashi irin mu ta ci barkatai. Allah ya ce masa a'a, bari na zaɓe ka, in nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka bi quwwa wa kun minash shakirina. Sai ka tsaya akan abin da aka yi maka. Wannan babban mai gidan shine wankakke kadai jal. Annabi ya wanku, akan wankuwa kuma ya wanku, ya gogo sannan kuma ya gogo, ya tsaro sannan kuma ya tsaro, ya tsayu kuma ya cika cif cif, ya nutsu nutsuwa kuma ta nutsu a jikin annabi. Ya gaba komai da tsari, ba a taɓa ganin komai ƙi bai ce manzon Allah ya tauya ba. A zance fasihul lisani ne, ya fi kowa daɗin murya, ya fi kowa kuma tsara magana da ma'ana. To abokin hirar Allah ne. A tsafta ba ɗan da ya isa igwada jikinsa da manzon Allah, babu shi. Shi sibgatullahi ne, kwalliyar kudura ne, haka ake ganinsa a ƙyale shi. Tun da aka haifi mutum ba a taɓa ganin sa da kwantsa ba, gashinsa bai taɓa kirkicewa ba, bai taɓa wawa ba, kullum a nitsi, kuda baya dira a kansa, ba wani ƙwaro da yake hawa jikin Muhammadin Rasulullah. Kar yake. Ba a ɗaga ƙafa akan wani abu da ya kawo tauyaya ga Rasulullahi, sai kama da an ƙaryata ayar Qur'ani.
Masoya Rasulullah, kuma riko da manzon Allah ciki da waje. Idan wani yana da wata gada ba annaba ban da al'ummar Muhammadu Rasulullah, ba mu da kowa in ba Rasulullah. Inda wani ma kamar sa to ai ba a turo mana shi ba, sannan bai haife mu ba, sannan bai ɗaga mu ba, kuma bai girmama mu ba, ba alƙawari da mu a kansa ba, bai zo mana da aya ba, bai zo a aya ba, ba mu ji shi da hadisi ba, bai zo da wakafi ba, bai zo da sunna ba, bai kawo mana farilla ba, bai haɗa mu da Allah ba, bai nuna mana hanyar daidaito ba, bai zo a cikin hailala ba, ba mu ji shahadarsa ba, ba mu ji Allah ne ba salati ba. Mu kuma namu fa. To kuma haka ita babu kamar sa, inda irinsa ina Allah ya tare masa fada, ina Allah ya yaki saboda shi, ina Allah ya fada, ina nata, yaushe Allah ya rantse da shi, yaushe Allah ya rantse da zamaninsa, yaushe Allah ya faɗe shi da girma, yaushe kuma Allah ya haɗa sunayensa da nasa, yaushe Allah ya gayyace shi, yaushe Allah ya so si munajati, yaushe ya amsa gayyatar Allah ya je, yaushe kuma ya ga Allah, yaushe kuma ya ji zancen Allah, yaushe ya zo ya tabbatar da shari'ar Ubangiji. Babu.
Gaskiya ne baba.
Mu kuma namu duk yayi. Kwarai, shi bin sa ne kawai ya isa. Bin annabi ba wai ya kamata ba ne, dole ne. Dole ka ba annabi, dole ka ba annabi. Aqida ce da in ka ga dama ka yi ko in ka ga dama ka bari. Amma Rasulullahi ba wannan ba ne, tilas dole a yi shi, tilas dole a yi shi, tilas dole a yi shi. Ina nufin ko Allah azaba zai maka dole ka so manzon Allah. Ba option ba ne, ko kona ka Allah zai dole ka so Rasulullahi. Ruwan Ubangiji ne ya ce kowa dan aljanna ne, har kafar komai rahamarsa ce. In kuma ya ce duk ɗan wuta ne mu bai, in ya ce duk ɗan wuta ne mu bai zalunci ba. Sai me? Ya ce ga wanda nake so, yayi daidai. In kai ka tambaya me yasa zaka tambaya? Kana da kanka ne? Masoya Rasulullah. Babu fa komai a duniya bayan annabi ba. Wallahi duk wani annabi hijabin ka ne. Kana ganin ka. E duk wanda zaka kalla ka tana wani abu kamar hijabi ne, malam kauce da kowa malam, sa annabi a gaba. Haka ne ai, haka ne, addinin sa ne, musuluncin sa ne, imanin sa ne, duniyar sa ce, qur'anin sa ne, hadisan sa ne. Kabari shine sirrin sa, kiyama domin sa ne, shi zaka mai da kowa zigidar. Aljannarsa ne, shi sa yake da mukullinta. Allahnsa ne. Kai an tambaye ka me kake da shi, babu. Na'am.